Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka ta Baraki Herbal Medicine Center. ‘Yan uwa, ga wani maganin sanyi wanda za mu yi muku bayaninsa. A wannan magani ne na sanyi wanda in dai sanyi ne na mara ko sanyi mai sa fitar farin ruwa ko sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba ko sanyi wanda za ka dinga jin wani abu ya nema yawo a jikinka kamar tana. To wannan magani ku daure ku haɗa shi. In dai kun haɗa wannan magani, bi'iznillahi za ku samu waraka daga dukkan wani irin kowanne irin sanyi ne ke damun ku. In dai kuka haɗa wannan magani za ku warke in sha Allahu. To ‘yan uwa, wannan mahaɗi abin da za a samo shi ne za ku samo zogale. Idan kun samo zogale, ana buƙatar ko zogale ko garin zogale, duk wanda kuka samu. Idan ɗanye ne za ku daka shi har ya bushe. Idan kuma garin zogalen kuka samo, ana saida garinsa, za ku iya neman sa. Sannan sai kuma 'ya'yan zogale, shi ma 'ya'yan zogalen ana saida garinsa. To abin da ake buƙata, ku dake 'ya'yan zogale. Idan kuka samu kamar wanda ya kai adadin gwangwani ɗaya, sai ku dake shi. Sai ku samu garin zogale, shi ma kwatankwacin abin da ya kai gwangwani 2, sai ku dake shi. To abin da ake shi ne za ku tafasa ruwa. Idan kun tafasa ruwa sai ku ɗebi, idan kun gauraya maganin ya haɗu waje guda da 'ya'yan zogale da garin zogale, sai ku ɗebi cokali ɗaya ku zuba a cikin ruwan zafi. Idan ya kai minti 10 sai ku sha. Za ku samu kamar cikin ƙaramin kofi sai ku sha. To haka za ku dinga yi kullum tsawon sati guda. In dai sanyi ne za ku rabu da shi. Idan kuna neman ingantaccen maganinmu kuma za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar tamu. Salamu.